Jabir ya ce, "Inna lillahi, abu dai bai yi daɗi ba Bulodi. Me yasa ka ƙi sakinta? Ammi fa da Hajiya ta zaga. Kishi hauka ne? Jabir, ba za ka gane ba ne. Ni kaɗai na san yadda na ji zafin hakan a cikin raina. Na fi su Ammi jin zafi. Na fi su Ammi jin zafin na ƙi sakinta ne saboda duniya za ta zage ni. Babu wanda zai duba abin da ta yi. Za a ce na sake ta ne saboda na auri wata har ta haifa min yara. Na yi wa matar da ta zauna da ni tsawon shekaru 10 ko 11 butulci." Numfashi Jabir ya ja ya ce, "Tabbas haka ne. Ka yi tunani Bulodi. Amma dai abin da ya fi kamata ka je ka ba Ammi haƙuri. Yanzu ka yi mata bayanin nan za ta fahimce ka." Kamar yadda Jabir ya faɗa masa haka ya je ya samu Ammi da dare, ko gaisuwar da ya yi mata ƙin amsawa ta yi. Cike da damuwa ya ce, "Don Allah Ammi ki yi haƙuri. Wallahi ba wai don ban ji ciwon abin da Amira ta yi ba ya sa ban sake ta ba. Na yi hakan ne saboda gujewa surutan mutane. Za a ce na sake ta ne kawai saboda wata matar ta haifar min yara. Na rabu da ita. Tsawon shekarar mu 10 ban rabu da ita ba sai yanzu. Za a ga rashin kyautatawa ta, wanda ko me ta yi ba za a ga nata ba. Amma Ammi ki yi haƙuri. In dai za ki janye fushin nan naki, wallahi zan sake ta yanzu. Daman na tura ta gidansu, sai na aika mata da takardarta. In dai hakan zai sa hankalinki ya kwanta." Tunani Ammi ta yi, ta ce, "Tabbas haka ne." Ɗagowa ta yi ta kalle sa har sai da ya so ba ta tausayi ta ce, "Ban ce ka saki matarka ba. Ina ma umartar ka da ka je ka ɗauke ta ku koma gidanku. Kamar yadda ba zan so a saki nawa 'ya'yan ba, haka ba zan so a saki na wasu ba. Ka mayar da matarka gidanku, sannan ka lallashe ta har ka samu ka shawo kanta. Tabbas kishiya da ciwo, musamman baka san da ita ba har sai da 'ya'ya. Duk da dai bata san dalilin auren ba, saboda soyayyarta ne. Ni na yafe maka, ba abin da ka yi min. Amma dai ka sani, ina kan bakana sai ka saki Zahara." Cikin wani sabon tashin hankalin ya ɗago ya ce, "Don Allah Ammi ki daina maganar sakin Mami. Na yarda zan saki Amira, amma ba zan iya sakin Mami ba. Please Ammi, ki bar min matata." Nazarin shi Ammi ta dinga yi. Kenan ya yarda zai iya sakin Amira, amma ba zai iya sakin Zahara ba. Tunaninta take so ta tabbatarwa na gane irin son da MD yake yi wa Zahara da matsayinta a zuciyarsa. Don tun ba yanzu ba, ta riga da ta gano irin son da yake yi wa Zahara. Kenan yanzu Zahara har ta samu matsayin da ya fi na Amira a cikin zuciyarsa. A zuciyarta ta ce, "Alhamdulillah." A fili kuwa, murtukewa ta yi ta ce, "Ba zan bar maka ita ba, ba za ta yi zaman 'ya'ya ba. Sannan na baka daga nan zuwa awa 24. Ka kawo min takardar Zahara, ka ji na faɗa maka." Miƙewa ya yi cike da damuwa ya ce, "Gaskiya ni ba zan saki matata ba Ammi, saboda ina son ta kuma ina muradin zama da ita. Don haka ni ba zan sake ta ba." Yana gama faɗar hakan ya bar falon kamar zai tashi sama. "Saboda ina son ta," Ammi ta maimaita kafin ta saki wani ƙayataccen murmushi ta ce, "Alhamdulillah, Allah na gode maka. Addu'ata ta tsawon shekaru ta amsu." Daren ranar MD bai iya bacci ba. Idan ya tuno da yadda Mami take tilasta shi akan sai ya saki Zahara. Bai taɓa fahimtar irin tsananin so da ƙaunar da yake yi wa Zahara ba, sai ranar da Ammi ta raba ta da shi. Shi kaɗai ya san irin halin da ya shiga na rashinta. Ba tunanin irin rayuwar da suka yi tun a Zaria ya dinga yi ba. Tabbas bai sani ba, ya jima da faɗawa kogin soyayyar yarinyar. Sani ne kawai bai yi ba. Amma ya san ba ƙaramin so yake yi wa Zahara ba. Tun ba yanzu ba. Wanda yake jin duk ruwa duk iska ba zai taɓa yarda ya rabu da ita ba. Ɓangaren Zahara, sosai ta tsorata da ganin yadda Amira ta so halaka mata 'ya. Da ƙyar suka samu Little Zahara ta bar kuka.
Bayan Cucu ta goya ta tana jijjiga ta, ta samu bacci ya ɗauke ta. Sai sannan hankalinsu ya ɗan kwanta. Ɓangaren Amira ko, ita ce bata farka ba sai washegari. Kamar mahaukaciya haka ta tashi. Da ƙyar iyayenta suka dinga lallashinta har suka samu ta ɗan sauko. Amma har lokacin kuka take kamar ranta zai fita. Idan ta tuno da wai MD ya yi aure har da yara, ji take kamar zuciyarta za ta tarwatse. Babanta ko shi kaɗai ya san tashin hankalin da ya shiga. Wato duk harin dukiyar MD da yake na Amira ta haifa masa 'ya'ya wanda ko ya mutu ko ya kashe sa, Amira da yaranta kaɗai sai mahaifiyarsa za su yi gadon shi. Duka plan ɗin shi ya tafi a banza, wata banza ta zo ta haifa masa har yara uku. Tabbas dole ne yaran su mutu, sannan dole ya kashe MD. Kwana 2 Amira ta yi a asibiti aka sallame su. Lallashinta kawai dadinta yake, akan ta yi haƙuri ta nuna musu ta haƙura. Kar ta sake ta yi haukan da MD zai sake ta. Ta bi komai a sannu, shi zai sama mata manufa. Da ƙyar ya samu ta yarda da hakan, amma ita kaɗai ta san yadda take ji a cikin zuciyarta. Wannan matsiyaciyar MD ya haɗa matsayi ɗaya da ita, har ta haifa masa yara. In tana tuna abin nan, ji take zuciyarta na shirin tarwatsewa. Sai da ta yi sati tana jinya kafin a sallame ta, a ci gaba da kulawa da ita a gida, don ya zama wata mahaukaciyar ƙarfi da yaji. MD dakatawa ya yi da zuwa gidan Ammi, saboda kullum ya je zance ɗaya ne akan sai ya saki Zahra. Shi kuma ya kafe akan ba zai saki matarsa ba. A haka dai Ammi na kula da Zahra da yaranta. Bayan gyara ta ɗin da take, don kayayyakin gyara na musamman ta sanya aka haɗo ma surukar tata. Gyara ta take tsaf. A haka har sati 2, wanda nan fa hankalin MD ya tashi akan son ganin Zahrarsa. Yau tun da ya shigo Ammi ta yi banza ta ƙyale sa, duk da ta ƙasan ido ta kalle sa, ganin ya rame sai da ya bata tausayi. Amma kuma tabbas ko tana basa Zahra sai ta gwala sa. Shiru yayi yana hangen inda zai ga ɓullowar Zahra ko Cucu, amma shiru. Can ya ga tashin Ammi a wajen. Ajiyar zuciya ya sauke, kai tsaye sama ya hau ya nufi ɓangaren Cucu. Ko da ya shiga, tsaye ya samu Cucu na goye da Little Zahra. Zahra na zaune tana shayar da Akbar. Daga ƙofar MD ya dinga mata wani irin mayen kallo, ganin yadda take shayar da ɗan cikin natsuwa. Suna hira da Cucu. Gyaran muryar da ya yi ya fargar da su. Da kallon mamaki suka bi shi. Kafin Cucu ta yi dariya ta ce, "Yaushe ka shigo yaya? Da ka tsorata ni." "Ban jima da shigowa ba, ganin yarana na zo." Ya faɗa yana ƙarasowa ɗakin, tare da zama gefen gado. Sosai gaban Zahra ya tsananta faɗuwa. Kallo ɗaya ta yi masa bata sake ba, saboda wani irin ƙwarjini da ya yi mata. Rabonta da shi tun washegarin suna. Gabanta na faɗuwa ta yi sauri ta cire wa Akbar mama, duk da ba ƙoshi ta yi ba. Sauko Little Cucu ta yi daga bayanta ta ce, "Ga ta yaya, yau sai ka yi mana raino, tunda Allah ya kawo ka." Amsarta ya yi yana murmushi ya ce, "Oyoyo my Ammi." Yana amsarta ta tashi daga bacci. Da hannu ya dinga mata wasa yana murmushi. Fita Cucu ta yi ta bar ɗakin. Zahra na ganin haka ta aje Akbar kusa da Ammar da duka sun yi bacci, ta miƙe za ta fita. Tana yin hanyar fita ya farɗo ta da hannu ɗaya tare da matso ta gefen shi. Ware idanu ta yi, sai kuma ta haɗa rai ta ce, "Meye haka wai malam? Har mommies ɗinsu na zo gani. Kuma ya za ki fita?" Ya faɗa yana kissing Little Zahra. Turo baki ta yi ta ce, "Ni don Allah ka sake ni. Ban son wannan abun. Sanadin Ammi ta zo ta ganni ko Cucu su zarge mu." Murmushin gefen baki yayi ya ce, "So what? Dan sun gani? Ai kowa dai ya san da matata nake tare."
Wani banzan kallo ta yi masa tana shirin ƙwatar kanta daga matsar da ya yi mata. Ta ce, "Don Allah ni ka sake ni. Ka je dai can wajen matarka, ni ba matarka ba ce." Ta faɗa tana ƙoƙarin ƙwace kanta. A hankali ya aje Little wajen 'yan uwanta, tare da juyar da Zahra ya kwantar da ita. Ya bi ta kan ƙirjinta ya haye ta, don yana sane da ɗinkinta. Tana shirin kurma ihu ya haɗa bakinsu waje ɗaya. Ya ɗauki lokaci sosai yana kissing ɗinta, kamar zai cinye ta. Lokaci guda ya ji ya fara fita daga hayyacinsa. Bai san lokacin da ya sanya hannunsa cikin rigarta ba. Ya fara wasa, kamar zai cinye ta. Zahra ga baki ɗaya ba ta yanda za ta ƙwaci kanta. Ga ya haɗa bakinsu waje ɗaya. Sarautar Allah kawai ta sa wa ido, don ba ta da damar kurma masa ihu. Gaba ɗaya MD ya rikice, har bai jin kukan da Ammar ya fara. Alamun ya tashi. Zahra ko na ji ta fara ƙoƙarin ya sake ta, amma ta kasa. Cucu daga falon da take ta dinga jiyo kukan Ammar. Shatab ta manta da MD na ɗakin. Da gudu ta ruga ɗakin. Abin da ta gani ne ya sanya ta yin sauri ta yi baya. Ba shiri tana dafa ƙirji ta ce, "Na shiga uku ne Maryam, me na gano ma idona?" Zaune ta yi tana tagumi, tunanin yadda Zahra ta biye wa yayan nata. Murmushi ta yi ita ɗaya ta ce, "Allah sarki, babu yanda ban so Zahra da yayana ba, ashe Allah ya riga da ya tsara ita ce matarsa, har da 'ya'ya." Ita kanta ta tuna abin nan al'ajabi take, sai ta tuna lokacin da take cewa su Asmi, ƙila ma ita ɗin rabon yaya ce, ashe dai rabon shi ɗin ce. Sai da Little ita ma ta tsala nata kuka. Kasancewar na yara biyu ya dawo da MD hankalin shi. Cikin sauri ya tashi a kanta. Ajiyar zuciya Zahra ta sauke tare da sauke numfashi. Cikin sauri MD ya ɗauki Little, ta ɗauki Ammar, jijjiga shi ta fara, shi ma MD na jijjigawa. Ganin bata da shirin shayar da su ya sanya MD cewa, "Ki ba su abincinsa, ba ki jin irin kukan da yake?" Kau da kai ta yi tana turo baki gaba. Ta ce, "Don Allah malam ka fita." Haba, murmushi yayi ya ce, "Ko kunya ta kike? Bayan yanzu na gama lili." Bata jira abin da zai ce ba, ta yi sauri ta bar ɗakin cike da jin kunya da haushi. Falo ta koma, gefen Cucu ta zauna tana turo baki. Cucu na kallon yadda ta fito a murtuke, sai da ta so yin dariya, ta haɗiye. MD ko murmushi ya yi tare da jijjigar 'yarsa. Kafin ya ɗauki Akbar da ke bacci duka ya sanya su a kafaɗa ya fito. Cucu ya miƙa wa shi ya ce, "Ku daina bar min yara su kaɗai a ɗaki, ko nan da nan ne." Murmushi Cucu ta yi ta ce, "Daman ba ma barin su yaya." Satar kallon Zahra ya yi da ta wani haɗa rai. Ya yi murmushi ya wuce da Little ƙasa. Tun daga lokacin nan, MD ya samu damar zuwa ya rage zafi da Zahra. Cucu kau, tuni ta gane sa, don da ya shigo ɗakin yake cewa ta ba su waje. Ganin hakan ya sanya da ta gansa take ficewa ma ta ba su waje. Zahra ko, don dole yake mata, don ba irin yanda bata yi da shi akan ya daina zuwa wajenta, ita ba ta so. Idan yaran shi ne ya dinga kiran Cucu tana kai masa su. A haka dai har Zahra ta kusan yin 40. Yau ma MD ya zo, Cucu ta fice tana falo, ita da Ammar da Akbar da suke kan gadonsu na kwanciya. Tana yi musu wasa suna mata dariya. Ko da Ammi ta shigo ɗakin, riƙe da Little da ke tsala kuka. Cucu na ganinta ta ce, "Ammi kuka take?" "Eh, kuka take, ai ta ma yi haƙuri. Rabonta da mamanta tun safe fa, bari na kai mata ita." Ta faɗa tana nufar ƙofar. Cucu na ganin ta yi hanyar, ta yi sauri ta shige gaban Ammi. Duk ta ruɗe ta ce, "Ammi, bari na kai mata ita." Hararta Ammi ta yi ta ce, "Da Allah ba ni waje, ban son shiririta. Ɗakin naku baƙona ne?" Ta faɗa tana tura ƙofar. Kusan daskarewa ta yi ganin MD kan Zahra sai kissing ɗinta yake.
Saurin rintsa ido ta yi kafin ta daka masa wata iriyar tsawa, wadda ba shiri MD ya tashi a kanta. Sosai ya ruɗe ganin Ammi bai yi tsammani ba. Zahara ko wata irin kunya ce ta lulluɓe ta. Ta san Ammi ba za ta fahimce ta ba, a son ranta yake mata hakan ba, don ba yanda za ta yi ne. Cikin tsawa Ammi ta ce, "Wuce ka bar ɗakin nan, munafuki." Sumsum MD ya bar ɗakin cike da jin kunya. Zahara ko kunya ta ishe ta, sai ta fashe da kuka. Cikin faɗa Ammi ta ce, "Wato ni ina can ina ƙwatan miki haƙƙinki, ke kina nan kin biye masa. Ina tufka kina warwarewa. Kin mayar min da aiki baya Zahara. Me yasa kika saki jiki da shi haka? Ba ki son ya san darajarki da martabarki, ya gane matsayi da muhimmancinki Zahara?" Cikin kuka Zahara ta ce, "Don Allah Ammi ki yi haƙuri. Ni ma ba na son yana zuwa, kuma ki tambayi Cucu ki ji." Taɓa hannun Ammi ta yi ta ce, "Kenan ma wannan ba shi ne karo na farko ba." Kafin ta ɗalawa Cucu harara ta ce, "Ke kuma munafuka. Wato duk huɗubar da na yi miki akan kar ki sake ki bar sa yana zuwa wajenta ba ki ji ba. To ai shi kenan. Gaba ɗaya yau za ta koma fat ɗina, sai in ga ɗakin da zai dinga binta." Dariya Cucu ta yi ta ce, "Ammi, ni kar ki ga laifina. Miji da matarsa kuma sai na hana sa shigowa?" Dundu a baya Ammi ta kai mata ta ce, "Ja'ira." Dariya Cucu ta yi tana kaucewa. To masu sauraro.